Ɗagawa, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Babban falo ta shiga. Faɗawa ta yi saman three-seater. Sai jan numfashi take tana maidawa. Wai wannan ma waye a garin nan? Waye uban shi? Me yake taƙama da shi? Haka kawai take nanatawa a ranta, sai sake-sake take yi. Momi ce ta fito daga wani part ɗin. Khairat ta gani ranta ɓace. Duk ta saba ganin haka, amma wannan ko menene babban abu ne ya ɓata mata rai. Har inda take ta isa. "Daughter, wa ya ɓata miki rai ne?" "Wani ɗan iskan mutum ne tun daga London ya fara ɓata min rai. Yau ma ya ɓata min." Rai ɓace take maganar, sai kuma Momi ta ƙara cewa, "To me ya haɗa ku ne?" Ta tambaye ta. Daga nan Khairat ta gaya mata komai. Momi sai mamaki take yi, a rai take cewa, lallai wannan ko wane ne halinsu ɗaya da Khairat. Ai wannan ma girman kan nashi ya fi na Khairat. Sai mamaki take. Daga nan ta fara lallaɓarta har ta samu ta ci abinci. Ta shirya sai gidan su Jawwal. Da taƙama yake tafiya, ɗaya bayan ɗaya. Wani mahaukacin gida, kome gashi nan kamar shi ya yi kansa. Ko ina jami'an tsaro ne kamar irin gidan gwamnoni. Don sai kamewa suke yi. Wani soja guda ne ya take mishi baya. Sai shan ƙamshi yake yi. Wani part aka buɗe mai, yana shiga ya ɗaura fuska. "Haba bros, shi ne ko sallama babu?" Wata matashiyar budurwa sai murmushi take mishi. Amma shi kam ko a jikin shi, sai ma tafiya da yake ci gaba da yi. "Inda sabo, ai na saba." Haka kawai budurwar ta faɗa, ta ci gaba da abin da take. Direct wani part ya wuce. Ko da ya shiga, Ammi zaune da alama jiran shi take yi. Da sallama ya shiga. Amsawa ta yi. "Oyoyo son, ka dawo lafiya?" Ammi, lafiya ƙalau. Wai me ya kawo wannan yarinyar ne? Yana faɗin hakan ya ɗaura fuska. Murmushi Ammi ta yi, sai kuma ta ce, "Au, wai Sara kake nufi?" Gyaɗa kai kawai ya yi. "To dama ina kake son ta zo idan ba nan ba? Auren cousin ɗinku za a yi, shi ya sa ita ta fara zuwa. Baffan kuma yana nan zuwa. Dadinku shi ma ya kusa dawowa, nan da sati 2 za a yi auren." Tana gama faɗin hakan ta fara serving ɗin shi. Wani mungun tsaki ya ja. "Ammi, amma kin san da haka kika bari na dawo? Ni fa irin waɗannan ban fiye son su ba." Idanun shi har sun fara ja, alamun ɓacin rai. "Wai kai me yasa rayuwarka take haka? Kuma fa duk gidan nan kai ne kaɗai da wannan halin. A ce dangin kawai ba ka son su, ba ka son shiga jama'a, ba ka girmama na gaba da kai? Wannan wace irin rayuwar girman kai ce?" Tana gama faɗin hakan, ta yi tafiyarta, don ta ma san ba abin da zai ce mata. Sudais ɗa ne ga gwamnan jihar Katsina. Su huɗu ne ga mahaifinsu, shi ne na uku da mahaifinsu ya haifa. Su uku maza ne, mace kuma ɗaya. Sunan babban yayansu Aliyu, na biyu Abubakar. Sunan kakansu ana ce mishi Amir, kanin Sudais na huɗun. Salma kuma ita ce auta. Su biyun sun yi aure, Aliyu na da ɗa guda. Shi kuma Amir bai daɗe da yin aure ba. Salma kuma tana Amerika wajen karatu. Sunan mahaifinsu Alhaji Muhammad Zailani, shi ɗan garin Katsina ne. Su uku mahaifinsu ya haifa, shi ne babba. Kanin mai bi mishi sunan shi Alhaji Nura. Na ukun kuma sunan shi Alhaji Imran Zailani. Alhaji Nura Zailani yana da mata ɗaya, 'ya'yan shi guda biyu, Saddam da Sara. Shi kuma babban ɗan kasuwa ne. Shi kuma Alhaji Imran Zailani yana da mata ɗaya, 'ya'yan shi guda biyu, Alim da Khairat. Shi kuma babban soja ne. Bai cika zama Nijeriya ba, sai wannan karon da 'ya'yan shi suka girma Kanan suka zo Najeriya suka yi shekara 2. Sunan babansu Alhaji Zailani, shi ɗan Katsina ne. Mahaifiyarsu kuma ta rasu tun lokacin da aka haifi Sudais. Sunan mahaifiyarsu Kaltume, ita 'yar garin Maiduguri ce. Su biyu suke ga iyayensu. Khairat ɗiya ce ga wani babban janaral ɗin soja, sunan shi Alhaji Imran. Su biyu ne ga iyayensu, ita sai kuma yayanta Alim. Ba Najeriya suke zama ba. Jawal ita ce babbar ƙawarta, wadda suka tashi tare a ƙasar London, ita ma babanta babban soja ne. Tare suka yi karatu da babanta, sunan shi Alhaji Yusuf. Tare suka yi karatu da baban Khairat, shi ya sa ma suke zama gari ɗaya. Sunan mahaifiyarta Bilkisu, 'yar garin Jalingo ce. Su uku mahaifinsu ya haifa, ita kaɗai ce mace. Sunan yayanta Alhaji Idris da kuma Alhaji Mustapha. Ita ce ƙarama a cikinsu. Alhaji Idris yana da 'ya'ya guda huɗu, maza biyu mata biyu. Shi kuma Alhaji Mustapha yana da 'ya'ya guda biyu, duk mata ne. Manya-manyan 'yan kasuwa ne. Sakamakon mahaifinsu ya fi son 'ya'yan shi su yi kasuwanci. Sunan mahaifinsu Alhaji Yusuf Jalingo. Sunan matar shi Fatima. Kuma duk suna raye, suna zama a Jalingo. Khairat, za mu je Abuja gurin Momi ce ke gaya ma Khairat haka. Ita kam Khairat yi ta yi kamar ba ta ma ji ta ba, sai latsar waya take. Na fa san kin ji ni. Momi ta sake faɗi. Momi, gaskiya ba za ni ba. Wani kallon Momi take ma Khairat. Kina ji na Khairat? Wannan ba shawara ba ce, umarni ne. A ce gaba ɗaya ba ki son 'yan uwanki? Tun daga dangina har dangin babanki, har ma Alim ya fi ki, tun da shi ya san su, amma ke gaba ɗaya baki damu ba. To wallahi wannan bikin sai mun je da ke. Tana gama faɗin hakan ta haura sama. Khairat kamar za ta fashe. Cewar cikin baƙin ciki, ni fa komawa zan yi. Sudais ne yake faɗin haka. Idanun shi sun yi jajir. Ami sai kallon shi take yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, Ka san Allah Sudais, idan ka ƙara maganar komawa London, wallahi sai na sassaɓa ma. Tunda ka ji an ce kowa zai zo, shi ne za ka ce za ka koma? To wannan karan ba inda za ka je. Gobe babanku zai dawo, kuma mun yi waya da Salma, ita ma za ta dawo. Tana gama faɗin hakan ta yi hanyar kicin. Ran Sudais ya ɓace sosai, saboda duk ya tsani danginsa kuma bai ganin girman kowa. Don haka ya fice gidan ran shi ɓace. Alhaji Nura ne zaune cikin wani makeken falo. Ni kaina ba zan iya gaya muku girmansa ba. Komai na cikin falon fari ne. Wayarsa ya ɗauko, lambar da take sama ya fara kira. Bugu ɗaya ya ɗauka, cikin wayar na ji ana cewa, Hello Nura. Shi kuma ya ce, Hello yaya, ya kake, ya gida? Sunkuyar da kai yake kamar yana gabansa. Da lafiya, Alhaji Muhammad ya amsa, sai kuma ya ce, Yaya, na ji za ka dawo ko? Eh, zan dawo bikin yaron nan. Sannan ka kira Imran ko? Eh yaya, na kira shi kuma ya ce shi ma zai zo. To shi kenan, sai ku zo a fara al'ada kafin ni in dawo, saboda ina da mitin da shugaban ƙasa. Da haka suka yi sallama. Khairat ce ta shirya sai GRA. Tana isa ƙofar gidan su Jawal, hon ta yi, mai gadi ne ya zo ya buɗe mata. Direct ta shiga cikin gidan, saboda gidan su Jawal kamar gidansu yake. Tana shiga falo da mamin Jawal ta ci karo. Sauri ta yi ta rungume ta. Mommy, na yi missing ɗinki. Cikin shagwaɓa Khairat ke magana. Haba daughter, ni ma fa na yi missing. Murmushi Khairat ta yi kanin ta ce, Mommy, ina mutuniyar? Au, tana ciki. Tana faɗin hakan ba ta tsaya jin amsar ta ba, ta yi hanyar wani part ɗin. Ba sallama ta shiga ɗakin kamar kullum. Faɗawa ta yi kan three-seater.
Mai hali dai baya canza halinsa. Jawal ta faɗi tana shirin zama. Ita kam Kairat bata ce komai ba, saboda duk duniya bayan iyayenta sai Jawal, su kaɗai take raga ma. Ke dalla malama, kar ki takura ni. Haka ta faɗi, sai yamutsa fuska take yi. Murmushi Jawal ta yi, kanan ta ce, "To me ya faru ne?" Ta tambaye ta. "Ki shirya za mu je Abuja next week." Wata dariya Jawal ta fara, saboda ita ta san komai ran Kairat ne ya ƙara ɓaci. Ke dalla dariyar ta isa haka ko? Hannu Jawal ta sa ta toshe bakinta, amma duk da haka dariyar take yi. Allah ya baki haƙuri. Shi kenan, Allah ya kai mu. Tana gama faɗin hakan ta ɗauko mata wani zancen suka ci gaba da hirarsu. Alhaji Imran ne ya sauka Nijeriya misalin ƙarfe 12. Sojoji ne zagaye da motarsa sai sharara gudu suke saman hanya. Gidansa suka wuce. Gida ne mai mahaukacin kyau suka sauka. Shiga yayi ya samu tarba mai kyau. Zaune suke sai hira suke. Kairat, kin san za mu je auren cousin ɗinku ko a Abuja? Yamutsa fuska Kairat ta yi kanan ta ce, "Eh Daddy, na sani." Murmushi ya yi kanan ya ƙara da cewa, Alim ma zai dawo, amma shi a can zai same mu, saboda mu ya haura sama. Duk abin da suke yi Momi kallace take da su, amma bata ce ƙala ba. Katafaren filin jirgi ne, motoci ga su nan sai jiran Alhaji Zailani ake. Bayan wasu mintuna sai ga jirgin su ya sauka. Kyakkyawan tsoho ne ya sauko daga jirgin. Shiga mota ya yi suka fara tashi. Ba su tsaya ko ina ba sai gidan gwamnatin Katsina. Kowa ya hallara daga cikin danginsu, amma su Kairat ba su zo ba. Sudais kam gaba ɗaya ya daina zama gidan. Momi ta lura da haka. Kiran shi ta yi, amma bai ɗaga ba. Bayan kwana 2 sai ga su Kairat sun sauka gida, kowa ya hallara. Alhaji Zailani ne zaune saman kujera. Su Alhaji Muhammad su kuma duk suna ƙasa. Magana ya fara. To alhamdulillah, na ji daɗi da duk kuka haɗu. Sannan kuma ina so in ƙara tuna muku da alƙawarin da kuka yi ko? Alhaji Muhammad ne ya ci gaba da magana. Eh, Alhaji, ba mu manta ba. Kuma dama so muke yi su ƙara hankali don gaba ɗayansu ba mai hankali a ciki. To abin da nake so, da zarar aka gama wannan sai a ɗaura nasu. Amma kar ku faɗa wa kowa, har matanku. Da to suka amsa, kanan suka ci gaba da tattaunawa. Kairat ce da Jawal zaune cikin wani falo. Kairat ta aza ƙafa ɗaya saman ɗaya, sai latsar waya take. Ita kam Jawal kallo ɗaya ta yi wa Sara da ta shigo cikin falon. Tafiya take, ƙafar ta ce ta zunguri ƙafar Kairat sai da ta sauka daga kan 'yar uwarta. Wani mahaukacin mari Kairat ta yi mata. Ke mahaukaciya ce iye? Ba kya ganin mutane ne za ki shigo ɗaki ko sanarwa babu? Next time idan ina cikin wuri kika ma shiga, wallahi sai na koya miki hankali. Tana gama faɗin hakan ta ja wayoyinta ta bar gurin. Jawal ce ta taso ta ba Sara haƙuri, ita kam Sara ikon Allah kawai ta tsaya kallo. Sudais zaune yake shi da Habib sai hira suke. Habib babban aminin Sudais ne. Kwanan nan ya dawo daga Senegal wajen karatu. Abokina, wai me yasa baka son danginka? Wani mugun tsaki Sudais ya ja, kanan ya ce, Kai ni fa bana son rainin wayo, shi yasa. Haka fa na haɗu da wata yarinya a London, wai ita mai girman kai. Labari ya ba wa Habib, shi kan Habib ikon Allah kawai ya ce, amma a zuciyar shi ya ji daɗin haka, saboda ko ba komai, yau ya ji wanda ya fi Sudais girman kai. Kuma abin mamaki, wai mace ce. Da haka suka ci gaba da hirarsu. Kairat ce zaune cikin wani gurin shaƙatawa a cikin gidan. Ta yi dressing mai kyau, ta yi kyau sosai, sai latsar waya take. Hon aka fara yi cikin gidan.
Mai gadi ya je ya buɗe. Sudais ne da Habib. Fakin su Habib suka yi. Habib ne ya hango wata yarinya zaune cikin wurin shaƙatawa, duk da bai ga fuskarta ba. Amma sai da ya ce masha Allah. Shi kam Sudais ko a jikin shi. Cikin gida suka shiga. Ko da suka shiga, falo kowa da kowa na zaune. Sai shirye-shiryen biki ake yi. Hanyar bedroom ɗin shi ya nufa. Haba Sudais, ba ka ganin jama'a ne ko gaisuwa babu? Alhaji Zailani ne ya faɗi haka cikin sigar wasa. Amma Sudais har ya ɓata rai. Au, wai dama akwai mutane ne a gurin? Yana faɗin hakan ya shigewar shi. Ran Alhaji Zailani ya ɓace sosai, don haka ya fara yanke wata shawara. Meeting ya kira, sun daɗe suna tattaunawa kanin suka fito. Amma ni kan ban ji komai suka faɗa ba. Shirye-shirye ake yi sosai. Yau ne ranar fara al'ada, don haka aka fara shirye-shirye. Gida ya ɗauke dam, abunka da gidan gwamnati. Mutane ne manya-manya, kallo ɗaya za ka yi musu ka gane ba ƙananan mutane ba ne. Yau shigar lafaya mata za su yi, su kuma maza manyan kaya har da hula. An yi decoration ɗin gidan, fari da pink, ya yi kyau sosai. Kairat ce zaune ita da Jawal. Jawal sai shiri take yi, amma ga mamakinta, ta ga Kairat komai ba ta da niyyar yi. Madam, me kike nufi wai? Kin san yau akwai event ko? Ya matsa fuska kawai Kairat ta yi, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Eh, na sani mana, amma ba zan je ba." Wani mamaki ne ya kama Jawal. Yanzu wai wannan me take nufi ne? Haka kawai ta faɗa cikin ranta. Alamu ta gani, da gaske fa Kairat take, ba za ta je ba. Sai da ta shirya tsaf ta ficewarta. Direct gurin Momi ta wuce. Ko da ta je ita ma Momi ta shirya. Da sallama ta shiga ɗakin. Amsawa Momi ta yi, "A'a, a'a, ina Kairat ɗin? Ina jin dai ta shirya." Momi ta tambaya. "Wallahi Momi wai ba za ta je ba." Jawal ta ba ta amsa. Me take nufi da ba za ta je ba? Tana faɗin hakan ta yi hanyar part ɗin su Kairat. Kairat ɗin ta samu kwance saman gado sai danna waya take yi. Ke me yasa baki shirya ba ne? Momi ta tambayi Kairat. Ya matsa fuska Kairat ta yi kanin ta ce, "Momi, ban da lafiya ne." Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ƙarya take yi. Wani kallo Momi ta wurga mata. Wallahi Kairat zan sassaɓa miki, ki je ki shirya mana. Tana gama faɗin hakan ta ficewarta. Wani mungun baƙin ciki ne ya taso mata, sai tura baki take yi. Bata so ba, amma ta san halin Momi. Don haka ta tashi ta yi wanka ta shirya. Lafaya pink kowa ya saka. Amma Kairat lafaya baƙa ta saka, saboda ba ta son pink color. Ba wata kwalliya mai yawa ta yi ba, ko powder ma bata shafa ba. Guri ne cike da mutane, kowa ya hallara. Duk inda ka wurga, pink and white kawai kake gani. Maza ne suka saka shadda white, amarya da ango kowa ya hallara. Aliyu da Amir su ma duk sun zo, saboda ba Nijeriya suke zama ba. Ita ma Salma ta dawo, an fara program. Jawal ce ta kula da Kairat ba ta gurin. Tashi ta yi ta shiga cikin gidan don ta san halin Kairat. Tana shiga babban falo ta hango Kairat ta ci kwalar wani mutum. Sauri Jawal ta yi gaba domin ta je ta ga me yake faruwa. Tana isa ta ga ashe wanda Kairat ta ci kwalarsa ba kowa ba ne face Sudais. Gaba ɗayansu kallo ɗaya za ka yi musu, za ka gane ran kowa ɓace yake. Saukar mari ka ji tas. Ba ki da hankali ne? Wace ce ke? Don kin raina mutane za ki wani ci min kwala? To da kika riƙe rigar, ubanki ne ya siya min? Kamin ya ida maganar saukar wani marin na ji tas. Wallahi duk duniya ba wanda ya taɓa ɗora hannun shi saman fuskata sai kai. Kuma kai ma wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ba. Tana gama faɗin hakan ta wucewarta.